Da ya haramta shine magana akan Allah babu ilimi. Shi yasa nakan yi nasiha sau da dama ga ɗaliban ilimi da hatta malamai, shine mu yawaita bin fatawoyin malamai, mu riƙa amsa tambaya da abin da malaman duniya suka faɗa. Mu daina garajen yin ijtihadi ba mu kai matakin ijtihadi ba. Duk matsalar da malaman duniya suka kalle ta suka yi fatawa, ya fi dacewa mu ɗauke ta mu fahimta. Akwai fatawai da suke keɓantuwa da gari, haka ne, amma duk ba su kai kashi 1 cikin 100 ba. Kashi 99 cikin 100 fatawoyin addini daidai suke, kowane gari a duniya ɗaya ne. Wanda suke bambanta kawai masail ne da ke da alaƙa da larura. Musulmin da ke Saudiya kana iya haramtar masa patronizing bankin da ba na addini ba, amma wanda ya samu kansa a ƙasar Ireland misali, ko ya samu kansa a wata ƙasa da ba musulmai da yawa, ba za ka ce masa haramun ne ya je conventional bank ba. Don me? Don wurin bayi da wani alternative mai ƙarfi da kai kake da shi a ƙasar ku. So akwai fatawa da ke da alaƙa da me? Da halin da wasu musulmai ke ciki na rauni. Fatawa da za ka yi wa musulman da ke Saudi a wata matsala ba ɗaya ce da wanda take ga wanda ke ƙasar Amerika ba. Can daula ce islamiyya, nan kuma ba haka ba ne. Can ƙasa ce majority ta musulmai, nan ba haka ba ne. So a wajen fatawa akan duba halin rauni na al'umma tukunna a musu fatawa. Irin waɗannan fatawoyi mai iya ne ba su wuce 1% ba. Malamai suka ce, kamar Sheikh Sami bin Muhammad As-Suqair ya ce, in kaga malami ya yi fatawa ya yi kuskure, ɗayan abubuwa biyar ne suka faru gare shi. Na farko ya ce al-qusur fil ilm, na biyu al-qusur fil faham, na uku an-naqsu fil ihata bil mas'ala, na huɗu shine ya ce ittiba'u shahawa au ko kuma su'ul qasd ko su'ul irada, na biyar kuma ya ce al-ma'asiya. Waɗannan su ne manyan dalilai biyar da ke sa in ɗaya ya aukuto a kuskure fatawa. Na farko shine an-naqsu fil ilm, al-qusur fil ilm, shi ne zama ilimin mutum bai kai yayi magana akan matsala ba sai yayi. To idan ilimin mutum bai kai yayi magana akai ba yayi, to ana iya samun kuskuren fatawa. Na biyu, ya zama fahimtarsa ba ta kai yayi magana akan matsala ba sai yayi, don ilimi daban, fahimta daban. Wani yana da ilimi, ya haddace ayar, amma tafsirin ta iya translation ya sani, amma fahimta ke sa a ciro hukuncin da yake ya ɓuya, ba a fili yake da za ka gani a cikin tarjama ba. Na uku ya ce ana samun al'ainihin annaqsu fil ihata bil matsala, matsalar bai samu yayi ba sai isasshe a kanta ba. Mai iya shi malami ne, amma akan wani matsala ba zai iya ba. Kamar misali Sheikh Muhammad Nasir Rahimahullah, malamin hadisi ne, amma ya ce ba zai raba gado ba, don bai fahimci matsalar raba gado a aikace ba, practically bai fahimta ba, theoretically ne yake iya yi, sai dai bayani, amma aikace ba zai iya yi ba. To kaga kana iya zama malami, amma akwai wani ɓangare da ke da wahala da Allah ta'ala bai sa ka fahimce shi na hakika da za ka yi ba. Na huɗu, malamai suka ce akwai su'ul irada, mummunar manufa. Ya fahimci matsala din, amma bai so ya amsa tambayar daidai, don in ya amsa daidai akwai matsala. To sai ya karkatar da matsalar saboda mummunar manufa, ko don ya kare son ransa, ko don ya kare wani abun da ya riƙe wanda yake na kuskure ne ba daidai ba, sai ya karkatar da abun don kare kan rai. Don ko ka yi ilimi fa, bai zama wai an kuɓuta sai ilimin da aka yi da tsoron Allah. Ilimin da ba don Allah aka yi bai hana halaka. Na biyar, malamai suka ce alma'asiya, sabon Allah. Duk mai ilimin da ya fada cikin sabon Allah, yake ido buɗe ido rufe, to mafiya yawa bai cika dacewa cikin matsaloli ba. So it is important that mutum ya dage ya tabbatar da cewa bai wuce gona da iri ba. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan matsala ce da take da matuƙar muhimmanci. Allah shi samu wanye lafiya. So da su da abubuwa guda biyar. Fa innal insana al-mufti, shi malami mai fatawa, shi wasitatun ne bainan nasu wa bainallah. Wato shi kaman wani masinja ne ko kuma mai kai kawo tsakanin Allah da bayinsa. Duk mai fatawa yana kai kawo ne tsakanin Allah da bayi. Kaga kenan aikinsa babba ne. So wajibi ne a yi kaffa kaffa a wurin yin fatawa. Gaggawan fatawa yana iya halakar da al'umma ga baki ɗayanta. Fatawa ta gaggawa babu ilimi, ga sai a hadisai ya sa wasu ma musu fatawar kuskure har ya zama sanadin barinsu na duniya.
Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta tafin Alamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato kaman announcement da educating waɗanda suke yin signing a matsayin Allah. Shi mai fatawa fa kaman waje ne da za Allah a ka'ida, kaman Allah ne zai sa hannu, sai kai ka je ka sa hannu a matsayin Allah. Ai maganar babba ce jama'a. Sanya hannu a matsayin Allah subhanahu wata'ala, matsalar ta girma. Fa innal insana mufti wasitatun bainan nas wa bainallah, yuballighu shari'ata Allah kama thabata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yana isar da shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ta tabbata daga manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, saboda manzon Allah ke ce al'ulama warasatul, lalle su malamai magada annabawa ne. Wannan asar ɗin ya zo a cikin alai hadisi na 3641 cewa malamai magada annabawa ne, al'ulama warasatul anbiya wa annal anbiya lam gadar. Duk wanda kwai ɗauki ilimi, ya gaji ilimi a wurin annabawa, to lalle a cikin ya samu gadon ilimi, to ya samu babban rabo. Duk duniya babu wata kyauta da Allah yake wa ilimi. Ilmul alimi wa aqilul aqil ikhtalafa, man dhalla bi minhuma qad ahraza sharafa, fal ilmu qala sahan wa qala lahu bi ayyuna ar-rahmanu fi furqanihi ikhtasafa, fa dhana anna al-ilma sayyiduhu, faqabbala al-aqlu ra's al-ilmi wansarafa. Wato debate aka yi tsakanin hankali Allah ma ya ce wa ilimi lalle kafi ne, don shi hankalin ma in babu ilimi to hauka ne. Malamai suka ce wai tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana wal jununi funun. Idan mutum ya ce yana so ya zama aramma gangaran ko babban malami mai tafsiri ko masanin sunna, amma sai ce sai dai bana so na sha wahala, ina so in zama babban malami babu wahala, sai ka ce masa to hauka fa fanni fanni ne, ba iri ɗaya ba ce. Kawai sai ka ce wal jununu funun, ita hauka fanni fanni ne. Wato kana nufin ba wai dukkan mahaukaci ne yake kwana a layi ba, akwai wanda a gida yake kwana da iyalansa har yayi wanka ya guga ya fito. Saboda me? Ba a taba zama malami ba a wahala ba, ba a taba yi ba. In ka duba Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sura ta 96 a Qur'ani, ayoyi 5 da aka fara saukar fiyayyen halitta, ai da mala'ika Jibril zo karanta ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari, matsa shi yayi. Fiyayyen halitta ya ce na ji matsin da gasken gaske a jikina, ya takura shi. Ya ƙara ikira, ya ce ma ana bi ƙari, ya sake ikira sanda aka yi sau uku tukun Allah ya bashi ikira bismi rabbikal ladhi khalaq. Malamai suka ce darasin da ke ciki, inda za a matsa fiyayyen halitta ya wahala tukunna a bashi ikira, ya ce to ta za ka samu ilimi baka wahala ba? Ilimin duniya ma ya muke karewa? Akan ilimin duniya na bar Gombe na je Bauchi na shekaru ina karatu a jami'a. Akan ilimin duniya na fitin tafi har United Kingdom na zauna a cikin sanyi, sanyi da yake minus wani lokaci a garinmu, minus kake ɗauka ka hoto a cikin kankara kake yawo. Duka mai ilimin duniya, bare ilimin Qur'ani. Kuma ka ce kana so ka yi karatu amma baka so ka sha wahala. A ba ina aka taba haka? In karatun addini ne, duk gatan da aka makan zaka da ce Qur'ani, wallahi sai ka ji jiki. Babu wani shortcut na tilawa, ko irin tilawar zamani da ake, bare irin ta da da za ka wanke allo, ka ɗauki alƙalami, ka kaifa, ka zauna ka rubuta allon, ka yi wasali, ka je ka karanta shi, ka haddace shi, sai ka rubuta kake haddacewa. Kuma ka yi sauka a ce sai ka yi maimaici. A wuni ɗaya ku yi karatu sau biyar, kuna ku yi jadare, ku kwanta ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 3 an tashe ku an ce ku koma, ku zo kunna wuta ku yi ta karatu. Kuna karatun a zo da bulala ana dukan ku, ko gyangyaɗe kai sai an dake ka. Kuna asuba ku ci gaba da karatu.
Karfe 6:30 a ce kuma ku kama hanyar gonar malam. Ku tafi gona, kunama ta harbe ka, ba ma kuɗin allura irin yanzu na zamani da za a yi. Kawai sai dai a je haɗa wani ganyen itace a shashafa maka, ce to a ci gaba da aiki. Ku je gona ku wuni, abin da za a baku shine kawai ɗan kunu ne da ya kwana, za a zuba ruwa a cikinsa, a ɗan yi silke haka a baku ku ɗanɗana shi, za ku sha ku dawo. Ka taɓa ga an haddace Qur'ani ba wahala ba, kuma tilawa ta gaskiya? Duk inda ka ce wani fa'aran ma ne kuma ya zo ya maka tahajjud, ko irin yaran mu na zamani da ba su yi tsangaya ba, duk wanda ya maka tahajjud to wallahi ka riga girma, babban mutum ne. In dai wanda ya je PhD akan asatirul awwalina ana masa haka doctor, to wallahi duk inda ka ga aran ma babban mutum ne. Duk sai dai baka wahala ba, ka je ka wahala ka gani. Duk wanda ya haddan Qur'ani ya sani Allah, in ka ga mutum yana yawo a Qur'ani, kaga ya san Qur'ani gaba da baya, to wallahi malam, ko a cikin aran mumin ne girmama juna ake. Kawai ana tunawa juna wahalan da aka sha. Ka zo ka zauna, ka ɗauko aya a kawo maka, ka ɗauko ka za a yawo a Qur'ani, kuma ka ce wai kawai abin ya zama. Karfa ka duk wata baiwar da Allah ya maka, wai ana ga wani iya da baiwa, wani iya da ƙarfin hadda. Duk ƙarfin hadda in kai tilawa wallahi sai ka ji jiki. Duk wanda ya wallahi ya ji jiki. Alhamdulillah, yadda kuke faɗa kuna mana zaton alheri, muna haddace abu da gaggawa muna, wallahi duk wannan mun ɗanɗana kuɗar mu a tsangaya. Ai wallahi Qur'ani ba ƙaramin magana ba ne. Ka haddace shi wai ka ɗauka wai a bulus ka sha na wai a haka ma kayi karatu kana yaro. Muna haddan Qur'ani, mukan zo masallaci ba mu ma san me muka haddace ba. Kana ƙarami, kana sahu na bakwai, liman zai tuntube daga can kake ta da shi, kuma kuna wasa a sahu saboda kankantan shekaru. Amma duk da haka akwai jin jiki. Kuma tilawar da kai kana ƙarami ta fi zama akwai wanda kai kana da girman ka. Shi yasa duk karatun an girma mafiya yawa adult education ne. Don wasu harkokin da aka yi ana yarinta, in yau ka ce a yi su, to al'amarin ya jika. Kuma daɗin karatu in kai a bayin yana ƙara buɗe gaban ne. Lokaci yayi? Saura minti 2. To ba za dai mu gama littafin nan ba kenan ko? To bari mu gani, in Allah ya sa na samu dama sai a kammala next week. In ban samu ba, ina da tafiye-tafiye, to zai shiga bayan Ramadan kenan, Allah kai mu. Amma dai zan yi ƙoƙari a zama an kammala shi sati mai zuwa. Za mu tashi wa akhbaran nabiyyu, cewa manzon Allah ya ba da labari annal quda thalathatun, alƙalai kala uku ne. Alƙalai biyu yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Duk inda alƙalai suka gyaru, ƙasa tana gyaruwa. Idan alƙalai suka lalace, ƙasa dukkaninta tana lalacewa. Shi yasa gyaran alƙalai, kamar yadda hadisi da suke suna na Imamu Abu Dauda, hadisi na 3573, gyaruwansu shine gyaruwan al'umma. Duk inda adalci ya zama mai kuɗi ke saya, ba wai gaskiya ke baka ba, to wallahi an shiga uku. Ƙasa ba ta kyau sai an wayi gari duk mai gaskiya shi yake samun nasara a kotu, ba mai kuɗi ba. Amma inda ya zama justice is for sale, wallahi al'umma ta lalace. Ba abin da ke lalata al'umma kamar adalci wai sai da kuɗi ka saye shi. Talaka bai da kuɗi, shi aka zalunta, ya je kotu a kada shi don bai da kuɗi. Wallahi bala'i ya kai bala'i. System bai zama ya gyaru sai an waye gari talaka yana iya ɗaukar mai mulki ko mai kuɗi ya je kotu, in ya fi shi gaskiya ya nasara. Talaka ya je kotu da Sayyidina Aliyu, yana khalifa, yana amirul mu'minina na musulman duk duniya, aka kada shi a kotu. Kuma wanda ya kada shi ba musulmi ba ne, wallahi auren ya musulunta. Ya ce ina ba musulmi ba, a zo gaban alkali musulmi da shugaban musulmai na duniya kuma na kada shi. Ya ce in ba musulunci mai na za samu wannan adalcin? Kuma ya kada mai biyansa albashi saboda mai dan bai ka hujja da ni na bayar ba, kuma aka kada shi. Ya ce to in ba tsarin addini kuma ina za a samu wannan? So shi yasa system baya gyaruwa sai an waye gari mai gaskiya shi yake samun nasara a kotu, ba wai mai kuɗi ba. Duk kuɗinka da mulkinka, in baka da gaskiya za ka tashi zero. To shine system ya gyaru. Allah ta'ala ya gyara mana al'umra. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم بلغنا رمضان بالإيمان. اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.